Abuja in ta arewa ne Zuba zai fara gani ko dutsen Zuba. To idan ka je cikin Abuja kuma sai ka ga manyan benaye. Aiki sai mai shi. Mai girma shugaban kasa Tinubu mutum ne mai kishi, mai ƙoƙari, mai kishin kasa da kishin addinin musulunci. Muna goyon bayansa. Allah ka ba mu sa'a.
Kana ganin 'yan Najeriya ko ba su zaɓe ku ba, kuna da kuɗi da dalar da za ku yi amfani kenan?
Mu ba mu ce haka ba, gun Allah muke nema. Kuma in ma muna da kuɗi menene? In ma an mana gorin kuɗi, a gwara mana gorin kuɗi da mana gorin talauci. Me laifi? Kuɗin nan ai albarka ne, rahama ne. Duk wanda ya samu zai ji daɗi, zai kyautata wani.
Amma dai da ka kalli karin maganar ɗan Hausa da baka ce haka ba.
To da ya ce mai shi ɗan Hausa.
Garken tumaki ba makiyayi, wallahi rabon kura ne a cikin daji.
To in ka zuba mar ido neman kuɗin ya tafi, ko so yake samu akuyar shi, uban wa zai garken awaki ba mai kiwo, an gaya masa da ya aka tara garken.
Amma auren bera aka ce mage mai saukan baki, anya za su yadda su je kuwa?
In beran yana da hankali ba zai je ba. Ai fasa ma bikin za a yi, saboda ya san wannan kuɗin ajali ne, wani abu ne ya faru kace haka?
Ai sun ga kun shiga dawa babu dawa, suka ce dole su yi adawa.
Garin muka bari muka shiga dawa don mu mai da dawan gari. Ai duk wani gari da ka gan da daji ne, amma in baka shiga kayan aiki ba zai koma gari. Ai wannan magana ce mai daɗi. Ku gwamnatin mu tana mai da daji birni. Duk inda ka zaga a duniya da daji ne. Me laifin gwamnatin mu ta yunkuri ta mai
Garba Kore ya ce kar ji da wai APC matakin ƙasa da jiha suna cikin raha, amma dangin su Shehu Jaha suna ƙasa haja ba ta ja, da sun zauna za a nuna su a cikin matsala, suna ta faman wahala a siyasa. Batu yake na 'yan sabo tafiya cewa a yanzu suna tsarin rigataran gwada.
To abokin aiki, muna godiya ta musamman ga shi mai girma shugaban kasa da fadar shugaban kasa da jam'iyyar APC a Najeriya. A yau ɗin nan wani abin farin ciki, fadar shugaban kasa ko in ce gwamnatin tarayya ta ƙara bataliyar sojoji ƙwaya huɗu maimakon da guda takwas ta zama 12. Sannan ta ba da umarni a ɗauki soja 28,000 don a ƙara akan wannan sababbin bataliyoyi. Bayan wancan sojoji da aka ɗauka. Mun gode fadar shugaban kasa, mun gode wa jam'iyyar APC. Kabiru, wannan abubuwa abu ne na farin ciki da ya kamata mu gode Allah, mu gode wa shugabanni.
Alhaji Garba, wanda ya kasa riƙe babur idan aka sai masa mota sai ya kuma.
Ai wata babur din ya fi mota matsala, kuma abin da zaka ɗauko da babur ai zaka ɗauko fiye da shi da mota. In kana ɗauko kayan 1,000 ana baka 1,000 da babur, zaka ɗauko kayan 100,000 baka 100,000 a mota. To ai kaga samun ya karu kuma buƙata ta karu, babu matsala wannan. Sai a taya shi murna. Allah ya sanya alkhairi ga mai babur din da ya sa mota, Kabiru.
Abin tambaya da nake so ka gane kan wannan lamari, tsawon shekaru marasa amfani da gajeren kwana mai amfani, wanne ne abin zaɓi ne?
Allah ka babu mai amfani ko da kwana ɗaya ne. Shi ne
To ba ka tsammanin a tsaya a riƙe sojojin na ciki a inganta su da kayan aiki da albashi mai kyau shi ya fi a ce ana ta wannan tsarin?
To ai shi ɗaukar sojojin Najeriya, mutanen Najeriya ma sun ba da shawara, sun yi kira da furofosohi da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da manyan malamai a Najeriya da fastoci da dukkan shugabanni, sun yi kira a ƙara ɗaukar soja da ɗan sanda. Sannan kuma su na cikin gidan ai daman ba a bar su su sasa kai ba, taimaka musu ake ƙara yi. Kuma mutum nawa ne iya ritaya daga hawan Tinubu zuwa yanzu? Ai ana ritaya ne ana mutuwa. Babu laifi ɗaukar wannan ma'aikata, kuma ba zai a kyala matasan Najeriya babu wani abu da za a bar su suna yi, a dinga bar su ana kara zuba.
Alhaji Garba, taron dambu da ɗan wake ba mai a an take gaskiya kuwa?
A to ƙoƙarin da aka yi aka samu dambu da ɗan wake, an Allah dan an zuba ido ga wanda ya fito da dambu da ɗan wake, a zuba mar ido zai fito da mai da yaji da cokali ma. Duk abin da za a duniya ba wanda zai gama. Amma dai a yi ana yi, motsi ya fi laɓewa. Mun gode.
Wato shugaban kasa ne yana so ya ga yayi maganin matsalar tsaron Najeriya ka
Kullum da ita yake kwana da yake ta tashi da mataimakansa da duk yan jam'iyyar APC, wannan matsala ta tsaro Allah ka kau da ita. Baka ji kalmar ma da yi ba biru ga mutanen Najeriya abin
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya roƙi 'yan Najeriya su ringa sa ƙasa a cikin addu'a domin neman agajin Ubangiji maimakon raki.
Da wannan kalamai aka ga kalamai ne na hankali, kalamai ne na ilimi. Yana ƙara roƙon 'yan Najeriya, babu laifi ku ƙorafi, amma ku sa ƙasa a addu'a. Ƙasa ta ku ce, ba ni kaɗai ne mai Najeriya ba. Kuma duk wanda iwa Najeriya addu'a mai kyau kansa iwa, yayi wa 'ya'yansa, yayi wa jikokinsa. To ai kaga alama ce ta yana kishin ƙasa. Ai roƙo ga ayi addu'an nan, malamai suna nan suna ta ƙoƙari, mu ma muna ta kira, shugabanni suna ta kira ayi wa ƙasa addu'a. Addu'a abin sha'awa, abin farin ciki a wannan lokaci. Duk wanda ya tafi umara daga Najeriya sai ka gane wa ƙasa addu'a. Larabawan mu na Maka masu huɗuba, limaman su na masallatan harami da Madina da Maka, ba inda ba sa kiran sunan Najeriya su roƙa Najeriya zaman lafiya. To rangada mun yi ta, Kabiru.
Me yasa mutum mai rawa ke fatan bakinsa ko da yaushe in za su zo gidansa ziyara a ce sun zo a ƙoshe?
To ai ba so ya ba su, in ko suka zo da yunwa wata in suna kuka ya tausaya ya ba su, shi kuma in yayi bayar asara yayi a shi tunanin.
Tunaninsa. Ai
Wannan ya nuna cewa shugaban ƙasa ba zai iya da Najeriya ba, a da 'yan Najeriya kawai ke buƙata.
Ai daman ita suka yi hau, ba gazawa ce ta sa ba zai iya ba. Idan mutum ya mutu, ai da addu'a ake bin sa kabari ko? To gaya maka akai wannan addu'ar ita za ta ƙwace shi ba, aikinsa ne zai ƙwace shi ba. Addu'a man tana taimakawa, zai samu rangwame gurin musulmi yan uwansa da suka yi mara addu'a. Wannan abu ne.
Idan kaga kuturu ya sa safar hannu, watakila za a yi baki ne a gidansu.
To me laifin ya ɓoye muninsa? Kuma ai wasu ba su da kirki, in sun gani dariya za su yi marko? Me laifi?
Kana nufin wannan tsarin na a sa ƙasa a cikin addu'a shine tsarin ɓoye munin ku?
Yanzu kai Kabiru, inda za kowa zai fito tsirara, akwai wanda zai kallaci wani bai mar dariya ba? Kaga da Allah, sutura abin girmamawa ce. Wannan roƙo da shugaban ƙasa yi ai kamar sutura ne. Wannan kuma dan ka ce ai maka addu'a ba yana nufin baka iyawa bane. Ba ina nufin ba za ka iya ba. Ai annaba duk annaba
Ai na ji wani mutum mai ban dariya ya ce shugaban ƙasa mahaddacin Alƙur'ani ne, na ce a wata tsangayar?
Soyayya ce, soyayya ce. Kuma shi Qur'ani in dai ka kai Fatiha ai ka haddace shi. Kaga kar ka je ka sa kanka wani abu da ba ruwanka. Mu roƙi Allah, ba laifi ba ne.
Abu da ake kira operant conditioning, watakila dai akwai abin da ya ratsa na baba.
To ma da abin da ya ratsa laifi ne? Ba ikon Allah ne zai sa abin ya ratsa ba, Kabiru? Kaga bacci ma ratse ne, kuma ka farka ma ratse ne.
Fara dai wanda sai bilicin ka a kira ta fara na baba.
To wannan dama ai kanta ta nuna, in ka je gida ka gane ba farar bace, wanda ya ko ba komai ta ja hankalinka, Kabiru, ko ba komai ta ja hankalin mutane.
Na baba, Na baba, duniya almara.
Ko ba komai ta ja hankalin mutane, ta kwaci kanta.
To amma maka tambaya mai daɗi ko ku ce tambaya mai tsauri.
Labari ne. To rangada mun, Kabiru.
Da gaske arzikin mahaukacin littafin likita?
Eh, to ai in likita ya dube shi ya zaga ma allura da yan ƙwayoyi zai fi jiya hankali. Kuma in ya samu hankali kaga zai iya wanka ko? Kabiru, da ya samu hankali sai ya je yi wanka. To in yi wanka kuma zai tabbaci ya samu sauƙi. Allah ka ba mu lafiya gaba ɗaya, Kabiru.
To amma na baba makaho a cikin ayarin masu duban watan azumi me zai yi?
Su zai taba su gaya masa, ai ko ba komai kunnensa ina ji, ba sai ya gani ba. Me idan ma ba kowa yake ganin watan azumi ba, na kusa da shi ne zai gani ya nuna mar. In ma bai nuna mar ba, in ya yarda da shi ya ce ya gani, haka musulunci ya koya mana, Kabiru. Ai ba sai kana da ido.
Ka san dalilin wannan magana?
A ban sani ba.
Ka san a jiya mun kawo labarin gwamnan Imo ya ce gwamnonin maso gaba suna goyon bayan shugaba Tinubu, sai ga gwamnan Abia a wannan rana ya fito ya ce ba da shi ba.
Ai ya yi faɗa ne akan gwamnoni na APC. Ai shi daman wancan waran gwanki ne. Kuma idan ma ya ce da shi, ai shi ma ya san ba shi. In ma bai ce ba shi ba, ya san babu shi. Duk wannan da ya faɗa ba laifi ba ne. Ai ka gani, in bai taimake mu da safe ba, zai taimake mu da yamma. Amma tun da ya fito ya karyata, ai sai a yaba masa, a tafa masa. Amma su yan garin ai sun san ba abin da zai iya sai wanda muka yi in Allah ya yarda. Siyasa dai mu ake ƙauna a Najeriya. Kuma duk mai zagi ya yi zagin sa ya gama. Kowa ya iya ƙoƙarin sa, mai ɗauka alhaki ya ɗau alhaki, mai samun lada ya samu lada. Amma mun roki Allah, Najeriya Allah ka zauna mana ita lafiya, shine kawai. Mun yadda kuma Tinubu akwai inda ya gaza. Mun yadda Tinubu akwai inda yake ƙoƙari. Daman cikar sai Allah.
Alhaji Garba Kunkuru a gasar gudu ina zai je?
Iya inda yake nan zai je, amma ai na gaya ma kwanaki, in kunkuru yana zaune, Allah na tuba, kare ba ti kunkuru ba sai a je a dawo ba, a zo a tadda shi inda yake kuma a matsayin an tadda shi.
Amma kada ka manta ta a ɓarawo baccin mai gadi kuma.
Ai ko baya bacci, in Allah ya bai sa'a sai isa'a. Ai mai gadi baya hana sata. Sata a cikin gida ma ba sai ai maka. Ka kwana da mata.
Kana ganin 'yan Najeriya ko ba su zaɓe ku ba, kuna da kuɗi da dalar da za ku yi amfani kenan?
Mu ba mu ce haka ba, gun Allah muke nema. Kuma in ma muna da kuɗi menene? In ma an mana gorin kuɗi, ya gwara mana gorin kuɗi da mana gorin talauci. Me laifi? Kuɗin nan ai albarka ne, rahama ne. Duk wanda ya samu zai ji daɗi, zai kyautata wani.
Amma dai da ka kalli karin maganar ɗan Hausa da baka ce haka ba.
To da ya ce mai shi ɗan Hausa?
Garken tumaki ba makiyayi, wallahi rabon kura ne a cikin daji.
To in ka zuba mar ido, neman kuɗin ya tafi, ko so yake samu akuyar shi, uban wa zai garken awaki ba mai kiwo? An gaya masa da ya aka tara garken ba kiwo za a tara garken? Ai zancen banza ne wannan, Kabiru. Kaji ka do Allah. An kaga garke akwai mai shi, ba a garke ba mai kula, ba a garke ba mai tarawa. Tara garken aka yi ga garken babu laifi in ya ga ba mai kiwo, wata yana sama fakonsa yake yi, so yake gairin halinsa, Kabiru.
Amma auren bera aka ce mage mai saukar baki, anya za su yadda su je kuwa?
In beran yana da hankali ba zai je ba. Ai fasa ma bikin za a yi, saboda ya san wannan kuɗin ajali ne. Wani abu ne ya faru kace haka?
Shugaban jam'iyya ne yake magana.
Wa kenan?
Shugaban jam'iyya na ƙasa nan Tawi.
To.
Ya ce da alama kalaman 'yan adawa ƙasar nan ba sa kan hanyar sosai, in za su yi adawa kawai su fito su faɗi gaskiya.
Na ga jarida, ai kira yi da kowa yi adalci ko? Kamar yadda muke. Shi nan tawi abin da yake nufi. Ba ma tsoron adawa.
A bakinsa shi a gurinsa shugaban jam'iyyar APC da gwamnatin APC ba ma tsoron adawa, amma in za a yi adawa to a yi mana adalci. Adawa kuma wata aba ce kamar gyara kayan ka ne, ba wanda yake gudun adawa a wannan gwamnati, amma duk wanda zai gwamnatin nan adawa to ya gwamnatin adalci. Ka ji kiran da nan tawo yayi, to me
Amma Alhaji Garba, ga tambaya.
To Kabiru.
Idan ɗan jagora ya ce da makaho yana jin bacci a tsaya ɗan yi koda kaɗan ne, makaho ya ce a'a, sai ka fara tafiya suka faɗa rami, wa za a zarga?
A tun daga nan makawa ma yana yi kuskure da ya ce a'a. Kamata yi makawa ma ya canza ɗan jagora ko ya bashi guri ya bacci ya huta, domin ya tabbatar za a yi makauniyar tafiya.
To ba ka tsammanin irin wannan tsarin suka kalla kuna tafiyar sauɗa tafarki, menene laifi dan sun ce ku sauka a canza ku?
Su suwaye, suwaye, Kabiru, suwaye?
Su waɗanda kuke ikirarin suna muku zancen adawa.
To daman wannan ba zance ne nasu ba? Ai ba su da gaskiya. Zancen mu sauka kuma ba laifi ne su ce mu sauka ba. Ai akwai yadda muka gaza, amma akwai yadda muke ƙoƙari. Kuma sun zo su ba za su iya abin da muke yi ba. Ai duk wani abu da Bahaushe ya faɗa, wai ya ce in ka raina tsayuwar wata ka hau ka gyara. To ita take faruwa akan shugabanni na duniya. Duk wanda ke ganin mulki banza ne, ya hau ya ganin zai iya abin da wani ya yi. Kaga adawa fa ta kamata a yi ta adawa, amma dai a yi adalci. Wannan magana shugaban jam'iyya ita za mu kalla.
Ai sun ga kun shiga dawa babu dawa, suka ce dole su yi adawa.
Garin muka bari muka shiga dawa don mu mai da dawan gari. Ai duk wani gari da ka gan da daji ne, amma in baka shiga kayan aiki ba zai koma gari. Ai wannan magana ce mai daɗi. Ku gwamnatin mu tana mai da daji birni. Duk inda ka zaga a duniya da daji ne. Ne laifin gwamnatin mu ta yunkuri ta mai da
To na ba mu leƙa jihar Katsina, garin Malam Dikko Raɗɗa.
Garin Dikko Raɗɗa mutumin arziki.
Ya ƙaddamar da kamfanin sarrafa rogo a ƙaramar hukumar Batsari domin inganta tsaro da tattalin arziki baki ɗaya.
To lallai ya kamata mu yi noman rogo. Mutanen Katsina, ku fito ku yi noman rogo. Ai rogo babban abinci ne. Yawanci fulawan nan ba shi bane? Ai ita ce
kuma ya je ya tallata jam'iyyar nan mai rogo ta jihar Bauchi fa.
A'a, ai ba irin wannan rogon na takarda ba. Rogo ne na gona da za a noma a cira. Kuma mun gode masa. Ai ko ba komai matasan Katsina za su samu abin yi. Irin wannan ba wai gwamnan Katsina ba. Duk wani gwamna da yake arewacin Najeriya, har kudancin ma, ya samar da guraren da talaka zai fito, ya shiga ya aiki, ya ɗauce fa ne ya koma gida. A samar da abin yi ga matasa. Mun gode duk
wanda da wannan tasirin wannan kamfani kenan.
Kamfani ne da zai rayar da wasu, arzikin wasu ne ya zo. Allah ka bai matasa dama, ku shiga ku yi aiki iya ƙarfin ku, ku ci ku sha kuma ku raya ƙasa. Wannan abu da za a yi wannan kamfani na rogo, Allah ka albarkace shi. Duk kwararren muna godiya. Muna godiya
To ministan tsaron Najeriya da Tabella Matawalle Maradin.
Matawalle.
Ya ce 'yan adawar da ke aikin ɓata sunan gwamnatin shugaba Tinubu a ƙasashen waje ba za su yi nasara ba.
Ba za su yi nasara ba, domin ga sanin maguma kan nasu ta 'yan karin magana irin su shugaban ƙasa Amerika, Birtaniya da duk manyan shugabannin nan na Turai sun yaba wa Najeriya da Tinubu. Sun ce aikin Tinubu yana kyau, babu karɓa matsala. To su ba su gama adawarsu. Ai kaga da haushe dan kwikwiyo dan uwarsa ta zo ne ko ta ciji mai kallon sa ko? Kwarai kuwa, abin da muka yarda da shi, in Turawa kuke bi ku je ku bi su, amma Turawa ma sun fahimce mu, aiki yana kyau. Allah ka tsare mana Najeriya, Kabiru.
Taron shanu mahauci babban bako. Ka san akwai abin da zai faru.
To duk abin da ya iya masa zai yi ko? In ka yanka ma biyu ma ba zai iya ɗauka ba, daga ɗaya zai haƙura. Saniya ta fi dubu, ya shigo ya zo da wukarsa iyanka, kallo sai mai girma. Ai kaga duk wanda za a yi Abuja in ta arewa ne zuba zai fara gani ko? Dutsen zuba. To idan ka je cikin Abuja kuma sai ka ga manyan benaye, aiki sai mai shi. Ai duniya ba a yi ta dan mutum ɗaya ba, ba za kuma ta ƙare dan mutum ɗaya ba. Wannan aka halicci duniya saboda shi shugaba ne na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mun gode Allah. Ba za mu zo duniya mu tabe ba tunda muka san ma'aiki. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu mutum ne mai kishi, mai ƙoƙari, mai kishin ƙasa da kishin addinin musulunci. Muna goyon bayansa. Allah.